بسم الله الرحمن الرحيم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء، ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا، فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما، إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أولا درينا لهدي daren 14 ga watan Ramadan, hijira 1437, wanda ya dace da daren 19 ga watan Jun Huzairan 2016. Allah Maɗaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa da ƙaunarsa ga bayinsa ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci na Usman bin Fodio saboda ci gaba da karatun Alkur'ani da tafsirinsa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora cikin dukkan abin da za mu faɗa, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da za mu faɗa da abin da za mu saurara. Mal ilmu illa al'amalu bi, ilmi baya da wani fa'ida ga mai shi matuƙar babu aiki. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu da yin aiki da gaskiyar da muka sani. Kamar yadda aka saba, za mu amsa abin da ya sauƙaƙa na daga tambayoyi. To kuma duk da akwai tambayoyi da muka zo da su, amma muna dab da shigowa nan Wani ɗan uwa ya yi tambaya, kuma an yi tufaƙin cewa na da kyau a amsa wannan tambaya. Tambayar ita ce, mutum ne yana tuka mota, direban mota, kuma cikin kure wato ya taka wani, kuma wannan ya zamanto sanadiyar mutuwan wanda motan ta taka. To waliyan wannan mamaci, sabanin wannan mamaci ba musulmi ba ne, waliyan wannan mamaci su sun nemi a ba su ₦200,000, wannan ya ishe su, kuma ya ba da wannan kuɗi. To saboda haka yake tambaya cewa abin nan da ya bayar ya isa kamar yadda su waliyan mamaci suka nema? Sannan kuma bayan haka akwai kafara a kansa? Na'am, abinda waliyan suka nema da kansu, suka ce abinda suke son a ba su kenan. To idan an ba su wannan yayi. Da za a kaddara waliyan su ce sun yafe, ba sa bukatan ko kobo, wannan ma babu laifi. Sannan kuma dama wato shi wannan abin nan hatsari da ake samu wani ya mutu ta dalilin mutum, wato ba tare da niyya ba, wato cikin kure, kun san babu kisasi a nan. Wanda ya kashe wani cikin kure babu kisasi a kansa, ba za a kashe shi ba, illa iyaka ya ba da diya. Diyan nan ba shi ne zai biya diyar ba, ba shi zai biya diyan nan ba. Wanda ya kisa cikin kure ba shi zai biya diya ba. Mai biyan diya ko dai ɗan uwansa asaba, mahaifinsa, baffaninsa, kakansa, yayunsa, ƙannensa maza, abinda ake kira asaba. Waɗannan su ne waɗanda za su biya diya, za su biya diya ko cikin shekara 3 ko cikin shekara 5, a hankali a hankali, kuma za a riƙa yanka wannan diya bisa duban ƙarfin kowanne ne daga cikinsu. Wannan shine masabar jumhur, mafi yawan maluma abin da suke gani kenan. Sannan Hanafiya suna ganin cewa mai ba da diya shine abokin sana'a, kamar in direba ne ya kashe wani cikin kure, shi ba zai ba da kokobo ba, union sauran direbobi su ne masu biya, su ne za su riƙa biya a hankali a hankali cikin shekara 5 har a gama biyan diya. Idan ɗan kasuwa ne, sauran 'yan kasuwa, union na 'yan kasuwa su ne masu biyan diya. Mutum ba zai ba da kuɗin abin da ake kira diya ba ko maimakon wanda aka kashe, sai inda gangan ya kashe mutumin. Wanda ya kashe wani da gangan, abin da ke wajabta a kansa shine a kisasi, a kashe shi idan waliyan mamaci suna bukatan haka. In kuma suka ce su ba za su kashe shi ba, su suna buƙata ya ba da kuɗin diya, diyan mamaci, diyan mutum. To anan mafi yawan maluma suna ganin cewa wajibi ne yanzu tun da sun masa rai, shi kuma ya biya diya. A wannan lokaci ne wanda ya kisa da gangan ɗin shi ne zai biya diyan cikin kuɗinsa. Saboda haka akwai bambanci. Wanda ya kisa cikin kure shi ba zai ba da komai ba, ‘yan uwansa ne ko abokan sana'ansa su za su riƙa biya a hankali a hankali. Wanda ya kisa da gangan, idan waliyan mamaci sun masa rai suka ce kuɗi suke buƙata, diya suke buƙata, to a wannan lokaci shi ne zai biya diya. In wani ya taimaka masa, wannan wata matsala ce daban, amma dai asali shine shari'a za ta nema da ya biya kuɗin da kansa. Idan an fahimci wannan, sai kuma maganan kafara.
Abin da yake zahirin Alqur'ani kuma masabar jumhur, mafiya yawan maluma, tabi'ai da sahabbai da tabi'ai da masabar Hanafiya, masabar Shafi'iyya, masabar Hanabila, masabar abin nan Zahiriya, duka waɗannan sun tafi akan cewa wanda ya kashe musulmi cikin kure da wanda ya kashe wanda ba musulmi ba cikin kure, duka akwai kafara a kansa. Kafaran nan yanta wuya idan akwai wuya. Idan babu wuya, azumin wata 2 a jere. Azumin wata 2 a jere, sawa'un wanda aka kashe musulmi ne ko ba musulmi ba. Wannan masaba ita ce mai ƙarfi, ita ce dalilai suke tabbatarwa. Wannan kafara ta kisa cikin kure abubuwa biyu ne kawai, ko yanta wuya ko kuma azumin wata 2 a jere. Idan mutum ya fara azumin daga kamawan wata ne, to yi wata 2, ko da za a kaddara watannin nan 29 tara suka yi, ba wani matsala. In kuma tsakiyar wata ne ya kama, to shikenan sai ƙirga kwana 60 yayi sai ba tsayawa sai irin kwanukan da ake haramta azumi a cikinsu, kamar ranar Idi karamar sallah ko idin babban sallah. Nan kam dole ya ajiye azumin, kashi gari sai ya ci gaba da azumi. Amma sauran kwanuka haka zai ci gaba da azumi sai kwana 60 ya cika. Malikiya sun tafi akan cewa wanda aka kashe cikin kure in ba musulmi ba ne babu kafara, duk da yake akwai biyan diya, amma babu kafara. Wannan magana, wannan fatawa tana da rauni. Fatawa mai ƙarfi ita ce babu bambanci tsakanin musulmi ko ba musulmi ba, duk wanda ya kashe rai cikin kure, ran dan adam, to zai yi kafara. Wannan tsakaninsa ne da ubangijinsa, bawan ubangijinsa ya kashe, saboda haka zai yi kafara don Allah ya gafarta masa wannan kure da yi. Ina ga wannan tambaya ta isa Alaramma. Sannan jiya mun manta ba mu gaya wa ‘yan uwa su shirya ba, saboda ya kamata a ce za mu nemi taimako saboda manara yau. To ‘yan uwa sun ba da shawara mu yi haƙuri mu mai da abin gobe, saboda haka gobe sai a zo a fito da shiri a gaya wa iyalai, kowa ya taimaka ya zo da abin da ya sauƙaƙa, kuma a zo da shiri sosai. Ni da alarama gaskiya mun shirya, ina jin alarama da ya shirya sosai, ni ma kuma na ɗan shirya. Saboda haka Allah kai mu gobe. Madalla.
Wanda misali kamar direba wanda ya yi accident, mutum kamar biyar ko shida suka mutu a motar.
Na'am, wanda kuma waɗanda ya kashe ɗin ba mutum guda ba ne, sun kai biyu ko sun kai uku, duka kuma dai cikin kure. To kafara ɗaya kawai zai yi wata 2? Kowane mutum za a masa kafaransa, kamar yadda kowane mutum za a masa, za a ba da diyarsa. Sannan har yanzu ya kamata a san wani abu. Kisa cikin kure ɗin nan sai in ya zamanto laifin daga wanda ya yi kisan ne, da za a kaddara direba zai kashe wani da motarsa, sannan masana harkokin hatsura, ‘yan sanda wanda suke lura da wannan, su gama bincikensu su tabbatar da cewa direban nan ba yi da wani laifi cikin kashe wannan, lamin qaribin wala min ba'idin, babu kafara a kansa, babu kuma diya akan yan uwansa ko akan abokansa nasa a shari'ance. Na'am. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء، ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal mutallaqatu yatarabbasna. Mata waɗanda aka sake, sakakkun mata, ailiyan tadirna, su saurara, su zauna ba tare da sun yi aure ba, yatarabbasna bi anfusihinna, su saurara tare da kawunansu, su hana kawunansu auren wasu mazan, ay anin nikahi, talatata quru, su zanna su jira kafin su yi aure har ƙuru'i ɗaiɗai har uku, ko ƙur'i ɗaiɗai har uku. Tambi min hinin talaq, sai an samu ƙur'i ɗaiɗai har uku sun wuce daga lokacin da aka yi saki ɗin nan. Nan jam'i ne na ƙar'in bi fathil qafi. A gaskiya ana karanta shi ma da ƙur'in, ƙar'in ko ƙur'in, duka yana halatta a larabci. Wa huwa qur, abin da ake nufi da ƙur'u ko dai tsarkin da ke tsakanin haila da haila, ko kuma shi kansa period na haila din, duk ana kiransa ƙur'i a larabci. Malam ya ce ƙaulani, zantuttuka biyu ne wurin malamai, maluma sun yi saɓani, tunda yake a larabci ƙur'u yana ɗaukan tsuhur, sannan kuma yana ɗaukan hail. A nan wasu maluma suka tafi akan cewa salasatu quru, ai su yi jira, matan da aka sake su saurara kada su yi aure sai sun yi tsarki uku. Wasu kuma suka ce a'a, su jira sai sun yi jini uku. Wal awwalu inda Malik, zancen farko shine yake wurin Imam Malik, wato masabar Malikiya. Masabar Malikiya abin da ake kira qur'u shine at-tuhuru. Saboda haka matan da aka sake su saurara har sai sun yi tsarki uku. Wa hadha fi al-madkhul bihinna. Taban mala ya kawo masabar Malikiya, bai kawo sauran masabobin ba, kuma ya ce kaulani. To na'am, zantuttukan guda biyu ne. Kauli ɗaya ko masaba ɗaya ita ce masabar farko, ita ce masabar Malikiya ɗin, ba Malikiya kawai ba, har da Shafi'iyya. Daga cikin sahabbai wannan ita ce fatawar abin nan Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda. Shine har yanzu fatawar sahabi babban abin nan sakataren Annabi sallallahu alaihi wasallam Zaid ibn Thabit. Har yanzu shine masabar Abdullahi Ibn Umar, kuma shine masabar maluman da ake kira maluma faqihai bakwai na Madina, wato Sa'id ibn Musayyib da Al-Qasim bin Muhammad bin Abi Bakar da Urwa bin Zubair da Abubakar bin Abdurrahman da Kharija bin Zaid bin Thabit da Ubaidullah bin Abdullah ibn Utba da Suleiman bin Yasar. Wayannan suna ake kira al-fuqaha as-sab'a. Har yanzu wannan ita ce fatawar Aban dan Usman da kuma Zuhri ibn Muhammad ibn Shihab az-Zuhri da dai maluman Madina, duk wannan shine fatawarsu. Masaba ta biyu ita ce masabar Hanafiya da Hanbaliya, kuma ita ce masabar Khulafa'ur Rashidun, ita ce fatawar Abubakar, ita ce fatawar Umar, ita ce fatawar Usman, ita ce fatawar Ali ibn Abi Talib, ita ce fatawar Abdullah ibn Mas'ud, ita ce fatawar Abu Musa al-Ash'ari, ita ce fatawar Ubadah ibn Samit, ita ce fatawar sahabi Abu Darda, ita ce fatawar sahabi Abdullah ibn Abbas, ita ce fatawar sahabi Mu'adh ibn Jabal, ita ce fatawar jama'a da yawa daga cikin tabi'ai. Kowa da irin hujjojin da ya dogara da su. Misali, Malikiya da Shafi'iya da sauran sahabbai da suka yi irin wannan fatawa ko suka tafi akan wannan matafiya, hujjar su ita ce inda Allah na cewa faɗalliquhunna li'iddatihinna a cikin suratul Talaq. Allah ya ce ku sake su. Ya ayyuhan nabiyyu idza dallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Na'am. A cikin suratul talaq, kamar yadda kuka ji alarama ya karanta, Allah ya kira annabi, ya ce annabi idan kun sake mata, fadalliquhunna, in za ku sake mata to ku sake su li iddatihinna, wato saboda iddarsu, ku sake su a lokacin da za su fara idda. Masu wannan martaba wanda suke ganin alqur'u shine al suka ce iddarsu da aka yi umarnin a sake su cikinta ita ce tsuhur, tsarki, lal haidu, ba wai haida ba, ko ba haka ba? Domin haramun ne bil ijma miji ya sake matarsa lokacin da take cikin haila, kamar yadda yake kuma haramun ne mutum ya sake matarsa cikin tsarkin da ya sadu da ita a cikin tsarkin. Ba ta da haila amma kuma ya sadu da ita, to haramun ne ya sake ta. Duk wanda zai sake matansa, in dai saki ne na shari'a zai yi, in dai saki ne na sunna zai yi, to sai ya bari tukunna sai tana cikin tsarki, sannan tsarkin da bai taba ta ba a ciki. Ta gama haila, ta yi wanka, bai sadu da ita ba, sai ya sake ta. Wannan shine sakin sunna. Wanda ya sake matarsa tana cikin haila ya yi sakin bid'a. Wanda ya sake matarsa ba ta cikin haila amma kuma ya sadu da ita ya yi laifi, ya yi zunubi, ya yi sakin ne, ya yi sakin bid'a har yanzu. Suka ce abin da ke ƙara fitar da wannan martaba ta su a fili ita ce hadisin da Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito cewa Abdullahi dan Umar tsallaka imra'ata, Abdullahi dan Umar ya sake matarsa wa hiya haibun, amma matar tana cikin haila sai ya sake ta. Wannan kure ne. Saboda haka fa zakara Umar li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Umar ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labarin abin da ɗansa yayi, ya sake matarsa lokacin da take cikin haila. Fa taghayyara fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ran annabi ya ɓaci saboda abin da ya faru. Kuma kala sai ya ce to ga masa, ga wa Abdullah, ba shi umarni li yuraji'aha, ya dawo da ita maza, ya ce ya dawo da ita cikin aurensa. Thumma yumsikha, ya ci gaba da riƙe ta a matsayin matarsa hatta ta tuhura, har sai ta gama jinin hailan nan. Thumma tahiba, sannan ta sake wani hailan, fatathura, ta sake yin tsarki. Idan ta yi tsarki yanzu, fa in ba da lahu an yutalliqaha, idan ya ga cewa har yanzu dai yana kan bakansa ya dace ya sake ta, fal yutalliqha Tehran, to ya sake ta tana tsarkakekkiya, qabla an yamassaha, wato kafin ya taba ta. Fatilka al'iddatu kama amara Allah azza wa jalla, wannan ita ce iddar da aka ce a sake mata cikin ta. Anan tsarki kenan, ya lokacin period na tsarki shine da aka yi umarni a sake mata, kuma da shine za a menene, za a fara ƙirga idda. Saboda ga wanda suka ɗauki masabar cewa alƙur'u ma'ana a tsuhur, da ya sake matarsa lokacin da suke tsarki ɗin nan, to yanzu kaga tana tsarki kenan, za a fara kirgawa da shi. In ta gama wannan tsarki ta yi haila, hailan ya ƙare, ta shiga wani tsarki, yanzu ta yi nawa? Tana da tsarki biyu. Idan wannan tsarkin ya ƙare, ta yi haila, ta gama haila, ya shiga wani tsarki, tsarki nawa kenan? Tsarki uku. Tsarki uku nan na ƙarewa da ɗigon haila na farko ya shigo mata, iddanta ya ƙare kenan. An fahimci abin? Ga waɗanda suke ganin cewa alƙuru shine haidu, su A lissafin su abin zai fi tsawaita ga mace, domin tsarkin nan da aka sake mace ba za ta fara da shi ba, za ta fara lissafi da shi ba, za ta ci gaba da zama kamar ba ta shiga idda ba. Alhali kuma kun ga Allah na cewa fa talliquhunna li iddatihin. Saboda haka sai ta haila tukunna, sai a ce yanzu ta yi haila ɗaya, ta yi jini ɗaya. In ta yi tsarki ta sake jini, sai a ce ne ta yi jini biyu. In ta tsarki ta sake yin jini, sai a ce ta yi jini uku. Sai jinin ya ƙare tukunna, nan ne za a ce iddanta ya ƙare. Saboda haka abun ya fi tsawo a bisa ga masabar Hanafiya kenan da kuma Hanabila da sahabbai, musamman kulafa'ur rashidun da sauran sahabbai da suke tare da su. Duka dai cikin kowace masabar akwai sahabbai, akwai tabi'i, akwai abin nan. Wannan matsala ce kilafiya kamar da muka ce. Dalilin suna da hujjojin su suma, duk da yake hadisan da suke kafa hujja da su gaskiya kusan masu rauni ne. Saboda haka masabar da tafi ƙarfi a nan, wallahu alam, abin da muke gani ita ce masabar Malikiya da Shafi'iyya. Ita ce muke ganin tafi kusa da hujja, hujjojin da sun fi ƙarfi. Sannan uwa uba ita ce ma tafi sauƙi ga su matan. Yawwa, to sai mu dawo kan karatunmu ko. Mala ya ce ƙaulani, zantuttuka biyu ne. Wal awwal inda Malik, zance na farko shine a wurin Imam Malik, wato alqur'u ko alqar'u huwa tuhur. Mala ya ce wa hadha fil madkhul bihinna, wannan fa'idda da ake cewa salasatu quru ko salasata quru, ana maganar matan da mazajen suka sadu da su ne kafin su sake su. Amma ghairuhunna, amma wasu su, wato matan da an ɗaura aure ba babu saduwa, miji ya ce ya sake, ana babu maganar idda. Idan shine ma'anan ya daga cikin gairuhunna din. Fala iddata alaihinna bi qawlihi, babu idda akan matar da aka sake ta ba babu saduwa, ba tare da mijinta ya sadu da ita ba, babu idda akanta da faɗin Allah madaukin sarki inda yake cewa fa malakum alaihinna min iddatin, ko suratul Ahzab, idza nakatumuhunna thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna.
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم
Na'am.
طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
Na'am, haka Allah ya ce cikin suratul Ahzab: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza nakatumul mu'minati, idan kuka auri mu'minai mata, thumma talaqtumuhunna, sannan kuka sake su, min qabli an tamassuhunna, tun kafin ku sadu da su, fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, ba ku da wata idda naku akan su da za ku kidayya ko kuma za ku ce musu su yi, babu idda. Illa iyaka dai wa matti'uhun, ku ji yadda su daɗi. Farko dai ba su ci sadaki gaba ɗaya ba, amma sun ci rabin sadaki. Kuma dole a musu wata kyauta, a ba su wani abu kuma har yanzu, a ba su haƙuri har yanzu, a ba su rabin sadaki, a sake ba su wata kyauta, a kyautata musu, a ba su haƙuri, a rabu lafiya kamar yadda aka haɗu lafiya. Na'am. Wa fi ghairi al-ayisati was-saghira, kuma har yanzu wannan iddar cewa yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, wannan idda ce da ta shafi matan da ba a yi sa ba, ko matar da ba a yi sa ba, wato matar da ta wuce haila. Matar da ta wuce haila ba ta idda da quru, tana idda ne kawai da watanni. Wasagira, haka matar da bata kai lokacin idda haila ba, ita ma wannan ba yadda za a ce ta yi idda da haila, sai dai ta zanna wata 3 kawai. Shine ma da ya ce fa iddatuhunna thalathatu ashhurin, iddar su wata 3 ne kawai. Wal hawamil, haka nan thalathata quru bai shafi mata masu ciki ba. Su mata masu ciki fa iddatuhunna an yad'ana hamlahun, Kama fi suratul talaq. Su iddar su shine lokacin da za su haihu, suna haihuwa shikenan idda ya kare. Da za a kaddara mijinta zai sake ta yanzu, bayan minti 5 ta haihu, tana iya daura aure, ba matsala. An fahimta? Babu idda, idda ciki ya kare, an haihu shikenan idda ya kare. Na'am. Da mijinta zai mutu yanzu, ta mutu ta abin, da mijinta zai mutu sa'an nan ta haihu bayan ɗan lokaci kaɗan, awa 1 awa 2, tana iya aure a ranar. Ta wal ima'u, su kuma mata abin nan kuyangi, su kuma kuyangi ya iddar su, wato mata bayi kenan. Su kuma ya iddar su, su ma salasata quruni? A'a, fa iddatuhunna qur'ani fi sunna. Su iddar su jini biyu ne ko tsarki biyu ne a bisa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma gaskiyar lamari wannan hadisi hadisi ne da'i. Ni ban ga wanda inganta wannan hadisi ba cikin maluman hadisi. Hadisi ne da Abu Dawud ya ruwaito da Tirmidhi da Ibn Majah, hadisin Ummul Mu'minin Aisha cewa Annabi ya ce talaqul amati tatliqatani, wato sakin mace kuyanga saki biyu ne. Aka yi saki biyu shikenan babu kome in har saki ya kai biyu, sabanin ɗiya ita saki uku ne. Wa qur'uha haibatani, sa'annan qur'inta iddanta tsarki biyu ne ko jini biyu ne. Amma ijma'i ya kullu akan haka, ko da dai babu wani hadisi ingantacce a zahiri na isnadi, amma alwazir Abul Muzaffar Ibn Hubaira ya faɗa cikin littafinsa na ijma'i, yace wa ajma'u ala anna al-iddata lil amati bil iqra'i wa bil aqra'i qur'ani. Malama sun ijma'i kan cewa ku yanga iddanta in dai da ƙur'i za ta yi idda, to ƙur'i biyu ne kawai, tsarki biyu ko kuma haila abin nan biyu. Wala yahillu lahunna, baya halatta gare su su mata da aka sake, an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, su koyi abin da Allah ya halitta cikin mahaifansu, min alwaladi na ɗa, in sun suna da ciki to kar su ɓoye, su bayyanar. Awil haidi ko kuma haiba, nan ma kar su ɓoye, domin a bisa maganar su ne za a san cewa iddan su na nan ko iddan su ya ƙare ko iddan su ta ƙare. Ba halatta su ɓoye abin da ke cikin abin nan mahaifansu ba, in kunna yu'minu billahi, matuƙar dai sun kasance suna imani da Allah wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe. Malam yace a cikin wannan juz'i na aya, wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, dalilun ala qabuli qawlihinna, akwai dalili akan cewa za a karɓi maganar matan kan abin da ya shafi iddarsu, fi zalika nafiyan wa isbatan. In sun kore cewa iddan su yanzu ta kare, bata kare ba, sai idda bata kare ba. In su kuma sun tabbatar da cewa iddan su ta kare, to nan ma duk dai sai a za a gaskata su. Wannan shine asali, sai in tuhuma ta taso ta musamman. Wala yuqbalu qawlu kitabiyatin fi zalika illa yubayyana. Amma malam yace idan ba yahudiya ce matar taka tace ta gama idda, tunda sai ta yi iddan ka kafin ta yi aure, haka shari'a ta tsara, ita ma sai ta yi idda tilas. Idan ta ce iddan ta ya kare, ba za ka yi magana ta ba kai tsaye haka, sai an ba da shaida, sai an samu shaida. Illa bi bayyina ko aw ma yantin riba, ko kuma in ya zamanto maganar an samu wani abu da zai iya kore shakka na a tuhume ta, to wannan babu laifi, sai a karɓi maganar. Wa bu'ulatuhunna ay azwajuhunna, mazajensu a haƙƙu su suka fi cancanta bi raddihinna, da sake dawowa da su cikin aurensu, ayi muraja'atihinna, su suka fi cancanta su musu kome. Walau abaina minha, ko da sun ce sun komar da su, su kuma ce ba su so, ba su yadda ba.
An fahimta? Mutum ya saki matarsa saki ɗaya ko saki biyu, ba ta gama idda ba, sai ce wanke na dawo da ke cikin aure na, ta dawo kenan. Yanzu kam tana matsayin matarsa, babu maganar na yadda ko ban yadda ba, babu maganar a takarda na hannuna ko kuma a karɓi sai an karɓo takarda, duk ba bukatan wannan. Illa dai sai ba da shaida, ya kafa shaida saboda kore rikici ko kuma wannan ma shine sunna. Washidu zawai adlin minkum, kamar yadda ya zo cikin suratul talaq. Sannan komin nan yana tabbata da cewa na dawo da ke, na komar da ke da magana, yana tabbata da aiki. Ya sake ta, na sake ki, gashi nan sake ɗaya. Sai da ya dawo gida kuma ya rungume ta, shikenan ta dawo matarsa, ba wani magana. In akwai da ya san abin, shikenan yanzu kuma wannan saki da yana nan, amma dai yanzu tana zaman matarsa, ba wani maganar idda kuma. Sai an sake samu wani sabon saki. Maluma da dama sun ce in ma ya keɓanta da ita a ɗaki, to shikenan ta sake dawowa cikin matarsa automatically. Ta wa bu'ulatuhunna, mazan su ay azwajuhunna haqqu bi raddihinna, su suka fi cancantar dawo da su, ay muraja'atihin, haqqu bi muraja'atihinna, su suka fi cancantar komar da su, walau abaina minha, ko da sun ki wannan muraja'a din. Ai fi zalika, ai fi zamani tarabbusi, a zamanin da aka ce su saurara din, lokacin zamanin idda kenan. So suka fi cancantar su dawo da su idan dawowar ba don a cutar da ita ba. Idan ba wai ya ce ya dawo da ita ba ne domin ta bata mata lokaci, ta yi idda misali, ta yi jini ɗaya ko ta yi tsarki ɗaya tsarki biyu, ya dawo da ita, kaga ta sake dawowa matarsa kuma. Can wani lokaci kuma ya ce ya sake sake ta, to wannan akwai cutarwa. Allah ba son wannan, shari'a tana hana wannan. Sai yasa aka ce in aradu islaha, idan suka yi nufin gyara, ai bainahuma tsakaninsu, la dirar al mar'a, ba wai shi mijin ya zamanto yayi haka da nufin cutar da matar ba. Mala ya ce huwa taridun ala qasdihi. Wannan magana cewa wa bu'ulatuhunna haqqu bi raddihinna fi zalika aradu islaha, wato kamar jan hankulan maza ne akan cewa ya kamata su dawo da matarsu da suka ce sun sake, su dawo da su, ana harraba su ne, ana jan hankulan su ne su dawo da su. Amma wannan la shartun bi jawazin raja'a. Iratul islah ɗin nan, in aradu islah ɗin nan, ba wai sharadi ba ne sai in ana bukatan islahin za a ce raja'anta ta inganta ba, wannan ba sharadi ba ne. Malam ya ce maganan haƙƙin kome ko a ce mazan su suka fi haƙƙin su komar da su, wannan fa duka fi talaqin raji, a saki ne wanda ake kira talaqur raji, wato saki ɗaya aka shiga idda, ko saki da za a ce na biyu aka shiga idda. In abin ya kai saki uku ba maganan komai kuma. Yawwa. Wa qawluhu ahaqqu, da ya zo cikin ayan na aka ce wa bu'ulatu inna haqqu, su suka fi cancanta. Wannan abin nan af'alu tafdil din ko kuma wannan af'al din laysa ala babi, ba ana nufin afdal ba ne, ba ana nufin tafdil ba ne. Kada wani ya fahimci cewa ashe wani ma in ya ga dama yana ce yana da dama kenan ya ce zai aure ta. La tafdila fihi iz la haqqa li ghayrihim fi nikahin, domin babu wasu ba su da wani haƙƙi a cikin wannan idda, wasu wanda ba su ba su ma da jin nasu ce za su aure su. Saboda haka wannan af'al din laysat fi babiha ay fil idda. Karinar wannan shine da Allah ya ce at-talaqu marratan, ko har zuwa ƙarshen aya kamar za mu karanta nan gaba. Walahunna, su mata, matan aure waɗanda auren maza ke kansu, walahunna suna da wani haƙƙi alal azwaji akan mazajensu, mithlu allazi lahum alaihinna, kwatankwacin irin haƙƙin mazajen da ke da shi a kansu. In aka ce an yi aure to kowane ɓangare menene yana da haƙƙi akan ɓangaren. Bil ma'ruf, Ko min al-huquqi, wato bil ma'ruf, a daidai sai yadda shari'a ta tsara, shine bil ma'ruf shar'an min husn al-ishra, daga kyakkyawan zama, kada kowa ya cutar da kowa, wa tarki dirar, da barin cutarwa, wa na zalika, da makamancin wannan. Amma walil rijali alaihin daraja, maza suna da wata daraja ta musamman akan matan, domin su ne aka shugabantar da su gida, aka shugabantar da su zamantakewar aure, kamar da Allah ya ce cikin suratul Nisa: ar-rijalu
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Na'am, wannan shine daraja. Wal rijali alaihinna daraja, ay fadilatun fil haqqi, maza suna da wata daraja akan matan fi min wujubi da'atihin, na daga wajibcin musu da'a, domin su ne shugabanni. Lima taquhu min al-mahri, saboda irin abin da suka bayar na sadaki ko wal infaqi, da kuma abin da shari'ar tilasta musu na ciyarwa. Domin zama ne za a yi tsakanin ma'aurata biyu, kowane zama kuma yana buƙatar ne, yana buƙatar shugabanci. To Allah ko kuma shari'a ta naɗa miji ko namiji shine shugaban matarsa a zamantakewarsu na aure, kamar da Allah ya karanta mana: ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, maza su ne shugabannin mata, wato su ne masu qiwama, su ne masu jagoranci akan mata. Me yasa aka naɗa maza su zamanto shugabannin mata? Na'am, an naɗa su ne saboda hujjoji biyu. Hujjar farko, lima faddala Allah ba'dahum ala ba'din, saboda in yadda Allah zai ta sashen su akan sashi. Ka dubi namiji, ka dubi irin halittansa dai a murɗe, ka gan shi ka san ƙarfi, ka ƙarfi, ba sai an tsaya ana ta maka dogon ba jawabi ba, ko ba haka ba? Sa'annan kuma ka dubi mace, ka dubi yanayinta, ka san aka ce abun bai haɗu ba. Shugabanci kuma mai ƙarfi dama shine shugaba. Ko ba naɗa ka ma yanzu kai mu biyu ne a nan, ni ne kuma mai ƙarfi, kai kuma kai ne mara ƙarfi, to yaushe dama za ka zama shugaba? Ni kan ma ranar uke nan ba. Haka abin yake. Yawwa, shine wannan, shi yasa ake cewa shauka. Yau za a ce shugaban ƙasa ko ma shugaban kowace ƙasa, sojoji ba su ne ake cewa ƙarfi ba, ƙarfin ƙasa, su ce ba sa tare da shugaban ƙasa, to ya zama shugaban ƙasa? Bai zama shugaban ƙasa ba. Muhammad Mursi na Masar, duk da kowa yadda shine shugaban farko da aka zaɓe shi bisa tsarin majority su zaɓi mutum, amma lokacin da sojoji suka ce ba sa son sa, ba yadda za a yi, bai zama shugaba ba kuma. Domin shugabanci dole sai da ƙarfi, sai akwai ƙarfin da yake kare abin. To saboda haka a ɗabi'ance Allah yadda ya tsara namiji ya masa girman jiki da ƙarfi da wane ne da sauransu, idan dai da mace za su zanna dama dole ne shine shugaba, ba a bukatan wani inda inda. Shine Allah ya ce ma faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Dalili saboda irin yadda Allah ya fifita sashen su akan sashi, wannan kuma ganin daman Allah ne, haka yayi namiji yadda ya ga dama ya tsara shi, mace kuma yadda ya ga dama ya tsara ta, kuma kowa ya gamsu. Ai ba wani abun kirki ba ne yanzu mace a yi ta jiki a mummurɗe ba abin nan ko abu ba daɗi, kuma abu ya zama musiba, ko ba haka ba? Yawwa, to saboda haka kowa ya gamsu da abin da Allah ya bashi, bai wanda Allah ya masa kowa ya gamsu da shi, ba matsala. Wannan ce hujjar farko. Hujja ta biyu, wa bima anfaqu min amwalihim, saboda irin abin da su mazan, irin kuɗaɗen da suke batarwa, duk da yake ɓangarorin nan biyu kowanne ne na bukatan ɗan uwansa. Kamar yadda namiji ba zai so ya rayu ba rayuwa mai daɗi in babu mace tare da shi, ba zai yiwu ba, ba zai iya rayuwa rayuwa mai daɗi ba ba tare da mace ba. Ita ma mace ba za ta rayu rayuwa ta ɗabi'a, rayuwa mai daɗi ba in ba tare da namiji ba. Da za a kaddara maza duka za su samu ƙarfin gwiwa, su samu jaruntaka, kowa ya ki zuwa abin nan jaga ba komi, matan za su zo da kansu. Amma maza ba su da dauriya saboda yadda Allah ya tsara abin.
Duk da yake duka ɓangarorin kowa na bukatan kowa, amma sai aka ce namiji shine mai zuwa ya ba da toshi, shine mai kaza, in ya ji akwai ta kanwarta take nema ta kawo cikas, za a dan sassaya mata abubuwa, idan akwai wani bumbuku, duk wata ƙofa da za ta abin nan za a ƙoƙari a tattaushe ta, aje dai a lallaba dai, aje dai a daura aure, ko ba haka ba? Kuma bayan an gama daura auren, ya ba da sadaki, ya yi menene, dole shi zai tattalin ɗaki, ko ba haka ba? Bayan ta zo shi zai riƙa kawo abinci kowane lokaci. Yanzu irin wannan ɗawainiya yanzu ba isa ba a bashi a ce shine shugaba, akwai zalunci a nan? Babu zalunci. Shi yasa Allah ya ce an ba shi jagorancin matarsa a zamantakewar aure saboda hujjoji biyu. Hujja ta farko saboda ɗabi'a, irin yadda Allah ya tsara ɗabi'a. Hujja ta biyu kuma saboda irin yadda yake menene yake kashe dukiyarsa, duk da kuma ita ma matar tana bukatansa. To shine a nan Allah ya ce wal rijali alaihin daraja. Kowa na da wani haƙƙi da zai ba da shi, wajibi ne ba da shi ga ɗaya ɓangaren, amma dai maza sun fi haƙƙinsu ya zarce domin maganan ɗa'a ne, akwai biyayya. Shi yasa babban haƙƙin miji akan matarsa shine ta masa biyayya. Kamar yadda kuma yake babban haƙƙin mace akan mijinta shine ta mene mijin ya nuna mata tausayi. Wannan kuma ƙa'ida ce, duk wani zaman da za a yi tsakanin shugaba da wanda ake shugabanta, wayannan haƙƙoƙin in aka tsare su to sai a zanna lafiya. Ba daidai ba ne kada kake shugaba, kuma a sani har yanzu shugaba wanda ke sama shine zai fara ba da haƙƙin. Ba wai shugaba ya tsaya ba shi ya nuna ya kamata ya nuna tausayi ya ce a shi sai an kawo masa, sai na ƙasan ya kawo masa haƙƙi. Farko dai kaga dai ba da tako ai ba mutunci a ciki. Baka nuna tausayi ba, baka yi abin da ya kamata ba, kai kuma kana so a maka biyayya. Wannan yana da wahala, baka nemi zama lafiya ba. Shi yasa shugaban ƙasa ne ko ma wane ne ya zamanto azzalumi ne, ya zamanto baya tausaya wa talakawansa, ba za su masa da'a ba. Wannan shine gaskiyar lamari. Amma in ya zamanto mai tausayin talakawansa ne, dukkan lamuransa kan maslahar talakawansa ne, to babu shakka wannan shugaba ba za a mance da shi ba. Saboda haka miji shi ne ya kamata ya ɗauki zimamul mubadara, ya nuna wa matarsa tausayi, ya nuna wa matarsa wato jin ƙai. Ita kuma in ya mata haka, insha Allah ta'ala zai samu biyayya da gare ta. Amma kun san biyayya shine babba ko? Sai biyayya za a maka. Saboda haka wannan kai, saboda kai jagora ne. Wallahu Allah azizun, mabuwayi ne fi mulki, cikin mulkinsa, hakimun, kuma guni ne fi ma dabbarahu li khalqi, cikin dukkan abin da ya tsara wa halittarsa. Na'am.
الطلاق مرتان.
Na'am.
فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله. فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. تلك حدود الله فلا تعتدوها. ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Na'am. At-talaqu shi abin nan saki, ay at-tatliqu alladhi yuraja'u ba'dahu, wato sakin da ake da damar kome bayan an yi shi marratan, to saki ne da aka yi shi sau biyu, kar ya wuce sau biyu. An yi ɗaya, sa'an aka sake na biyu, to wannan duka bayan na farkon da bayan na biyun ana iya yin kome. Shine marratani ay finta isnatani. Wa kana rajulu fil jahiliya, A jahiliya mutum ya kasance a zamanin jahiliya kafin musulunci, namiji ya kasance idza dallaqa zawjatahu, idan ya sake matarsa, thumma irtaja'aha qabla an tanqadi iddatuha, sannan ya dawo da ita kafin iddarta ta cika, kana lahu zalika, yana da damar kuma ya sake ne, yana da dama ya dawo da ita ya sake ta, ya dawo da ita ya sake ta. Wa in dallaka alfa marra, ko da sau 1000 ne zai sake ta, inda ya sake ta to kowane lokaci na dama ya dawo da ita. Wannan shine abin da ake da shi a zamanin jahiliya. Musulunci ya zai hana wannan. Wa qawluhu, faɗin Allah da yake marratani zahirun fi ta'aqubi, da yake marratani wato marra biyu, wannan nuna kenan menene suna buƙatar menene ta'aqub, ɗaya ya zo bayan ɗaya. Wa adamul ma'iyya, ba wai in aka haɗa su aka auna su biyu gaba ɗaya wannan ba zai inganta ba. To idan mutum ya saki matarsa saki ɗaya, yana da zaɓi ko ya dawo da ita ko ya bari ta gama idda, ko saki biyu yana da dama ya dawo da ita ko ya abin nan ya bar ta ta gama iddanta. Shine Allah ya ce fa imsakun, ay fa alaikum imsaku, fa alaikum imsakahunna ba'dahu bi an turaji'uhunna. Idan kuka yi saki, sakin da kuke daman kome, to kuna da damar ku yi komen, wato ku dawo da su cikin auren ku bi ma'rufin shar'an, amma ba a bisa abin da shari'a ta sani, min ghairi dirarin, ba tare da cutarwa ba. Ko aya ba za ku yi komen ba, nan ba a tilasta muku a ce sai ku yi wa. Aw tasrihun, kuna da dama kuma tasrihun ay irsaluhunna, ku sake su, ku bar su ci gaba da iddan su gama. Wasu wani ya zo neman su, in sun amince da shi shikenan kuma a daura sabon aure da wani miji. Ay irsaluhunna bi ihsanin, ko a dawo da su cikin aure a bisa tsarin shari'a, ba da a cutar da su ba, don a zama zaman lafiya, zaman mutunci, zaman mutunta juna. Aw tasrihun bi ihsan, ko kuma a bar su gama iddan a rabu, amma tare da ihsani kuma tare da kyautatawa, ba wai a rabu baran baran ba, ba daidai ba ne. Wala yahillu lakum, baya halatta gare ku, ayyuhal azwaju, ya ku maza, mazajin aure, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna, ku karɓi wani abu na abin da kuka ba su min al-muhuri, na sadaki ko jam'i ne, idan yana jam'i a Hausa ban sani ba. Ba halatta gare ku karɓi wani abu da za a ɗallaktumunna in kuka sake su, illa ne kafa, sai dai su ma'auratan sun ji tsoron ayar zaujani, su ma'auratan sun ji tsoron Allah ya ƙima hududullahi, idan suka zanna tare ba za su iya tsaye da iyakokin Allah ba. Ala ya atiya bima haddahu lahu ma min al-huquq, ba za su iya kawo irin abin da Allah ya iyakance musu na haƙoƙi ba. Wa fi qira'a, ma la a cikin wata qira'a ma ana cewa yuqafa, illa an yuqafa bil bina'i lil maf'ul, ay min qibali wulati al-umur, ko sai in sun ji tsoro ta kila daga masu mulki, ko za a musu kaza ko za a musu kaza. Allah yuqima, cewa ba za su iya abin nan wato tsaye da iyakokin Allah ba, badal ihtimalin min ad-damir fihi. Wa quriya shuzuban bil fawqaniyya, Allah abin nan ko Allah tuqima bil fawqaniyya fil fi'lin, cikin fi'luka guda biyu. Akwai abin nan mimma ataytumunna shay'an illa an kafa Allah yuqima, a wata kira amma shadda Allah tuqima hududallahi fa in khiftum alla tuqima, har yanzu amma wannan kira'a ce shadda. Fa in khiftum alla yuqima hududallah, idan har kun ji tsoron cewa auren nan in ya ci gaba da kasancewa to fa ba za su iya tsaye da dokokin Allah ba, ko waliyai ko mahukunta ko su ma'auratan yanzu kan sun kai ga ittifaqi auren nan ba zai iya kasancewa tare tsakanin su ba. To fala juna alaihi ma fi maftadat bihi, ba su da laifi su biyun cikin abin da matar za ta bayar domin ta fanshi kanta.
Wannan ana kiransa kul'i kenan. Asali an haramta wa mutum ya karɓi wani abu na abin da ya bayar na sadaki, sai dai in an ji tsoron cewa zaman nasu ba zai yiwu ba, kuma ya zama to laifin daga wurin mace har yanzu, to nan babu laifi ta ba da wani abu domin ta fanshi kanta ko ta mai da sadakinta a wurin wasu malamai kamar Imam Ahmad, masabar Hanabila, ko kuma a bisa duk abin da suka yi ittifaki a kansa kamar masabar Malikiya da wasu maluma. A wurin Malikiya kul'i ba yana nufin mai da sadaki kawai ba, a'a, iya abin da za su yi ittifaki, wani sabon ciniki za a yi, ya yi mijin abin da ya bayar na sadaki bai wuce 200,000 ba, amma yanzu ya ce shi 500,000 yake buƙata, ita kuma da ce ya yi yawa, a daidaita, wataƙila daidaita a 300,000 ko 250,000 ko ba kasa da haka. Wannan dai ya yadda suka daidaita. Wannan shine masabar Malikiya da wasu maluma. Wasu maluma suna ganin cewa abin da zai karɓa ba zai wuce menene sadakin da ya bayar ba. Wannan ya fi zama zahiri, domin shine abin da sunna ke nunawa ko yawwa. Lokacin da matan nan da ta zo, matar da aka mata sadaki da gona, wata gonar dabino, mijinta ya mata sadaki, ana cikin aure ta zo ta samu annabi ta ce gaskiya Rasulullah, ba zan iya zama da mijin nan nawa ba, ba na son sa, amma ba na zargin sa, akwai ci, akwai sha, akwai komi, ni dai kawai ba na son sa ne, ba zan iya zama da shi in biya in ba da haƙoƙin da mace za ta iya bayarwa ga mijinta ba na da'a da sauransu, ba na ƙaunar sa. Annabi ya kira mijin ya ce to ga abin da matarka ta ce, ko ba sadakin gona aka baki ba, to za ki mayar masa da sadakinsa? Ta ce za ta mayar masa da gona. Za ki mayar masa da gonarsa? Ta ce za ta mayar masa da gonarsa. Annabi ya ce to karɓi gonar kamar ta sake ɗaya. Wannan ita ce hujjar wasu wanda suke ganin cewa kul'i sake ne, wasu kuma suna ganin cewa kul'i ba sake ba ne. Wannan su ma suna da hujjoji irin nasu. A lokaci yayi ko? Ta min al-mal yutalliqaha ay fala za mu tsaya ne? To shikenan. Na'am. Ay fi maqsad bi nafsaha, babu laifi ta ba da wani abu domin ta fanshi kanta, min al-mali, na wani abu na dukiya, li yudallika, domin mijin ya sake ta. Ay la haraja ala zawji fi aslihi, babu laifi akan namiji, akan mijin cikin karɓan wannan dukiya da zai yi. Wala ala zawjati fi bazlihi, haka nan babu laifi akan matar cikin abin da za ta bayar na wannan dukiya. Tilka al-ahkamul mazkura, waɗannan hukunce hukunce da aka ambata muku yanzu, hududullah, su ne iyakokin Allah, fala ta'tadu, haka da ku ƙetare su. Wa man yata'adda hududallah, duk wani wanda ya ƙetare iyakokin Allah, fa ulaika humuz zalimun, waɗannan su ne azzalumai. Na'am.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا، فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Fa in dallaqaha az-zawju ba'da sintaini, idan mijin ya sake sake ta bayan sake biyu, to fala tahillu lahu min ba'du, ba za ta halatta gare shi ba daga wannan sakin kam. Ai min ba'di talqati thalitha, daga wannan sake na uku, hatta tankiya ay tazawwaja zawjan ghaira, sai ta auri wani mijin daban tukunna, wa ya da'aha, kuma ya zamanto ya sadu da ita, kama fil hadisi, kamar da ya zo cikin hadisi rawu shaykhani, sai Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito. Fa in talaqaha zawju Thani, idan wannan miji na biyu in ya sake ta, to shikenan fa yana alaima, babu laifi akan su su biyun, tsohon mijin da tsohuwar matar. Ai az-zawjatu wa zawju al-awwal, an yataraja, sake dawo da aure tsakanin su, ila nikahi, bayan idda ta kare.
In da na sun kisa sun cewa yanzu kamar mai kima hududullah za su tsaye da iyakokin Allah wannan aure nasu. Wa tilka almazkuratu, wa inna hukunce hukunce da kuka ji dai, hududullah su ne fa iyakokin Allah, yubayyinuwa da yake bayyana su, liqaumin ya'lamuna, ga mutane masu tadabburi, masu sanin gaskiya kuma su bi gaskiyar. Saboda haka alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.